بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، كما قوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوان المسلمون.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan masallaci mai albarka, ba don komi ba sai don gudanar da wa'azi abin da ya shafi tafsir. Allah shi datar da mu. Muna nan cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka samu suna Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah, Allah shi gafarta masa.
Amin.
Sannan yau muna Litini 22 ga watan tara bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ta daidai da 1 ga watan huɗu miladiya haihuwar Annabi Isa 2024. Yau insha Allah muke sare da za mu rufe wannan karatu kamar yadda aka ɗauko shi. Allah shi datar da mu.
Amin.
Abinda za mu duba, babban godiyanmu da jinjinanmu shine muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ikon fara wannan karatu lafiya, ya kuma har zuwa yau a wannan rana da ake ƙoƙarin rufe shi. Allah shi datar da mu.
Amin.
A kulle yaumin mu riƙa duba ainihin ababen da ya kasance mun koya a cikin waɗannan watanni, tun daga ainihin farkon shi, yanayin yadda ake ta gudanar da ayyuka na ibada, yanayin yadda ake gudanar da ainihin karatuttuka, don a irin surorin da muka karanta waɗannan ya isa a ce mu gane da cewa ya isa in muka yi aiki da su, insha Allah za mu gudu tare mu tsira tare. Allah shi datar da mu. Allah shi ba mu ikon aiki da abin da ainihin muka faɗi. Sannan bayan godiya ga Allah ta'ala, don shi ne ya halitta mu, bayan godiya gare shi da jinjina gare shi, muna ƙara ainihin gode ma Allah ta'ala da ya azarta mu da shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, tun daga farko na ainihin shugaba na wannan ƙungiya ta ƙaramar hukuma, shine Malam Umar Yaro Danja. Allah Ubangiji shi masa sakayya da alkhairi. Sannan kuma akwai babban limamin wannan masallaci, sannan kuma shine babban limamin masallacin Juma'a, shine ainihin Imam Bello Hassan, wanda kowa ya san irin jajirce wanda suke yi a wannan karamar hukuma wurin su ga addini ya ci gaba. Allah shi ba su lada. Sannan kuma ba za mu mance ba da jinjina gare ainihin shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, shine wato na local government gaba ɗaya, Sheikh Imamu Shitu Yusuf Dabai, tare kuma da sakataren shi Alhaji Mustapha Abubakar. Allah Ubangiji shi haɗa kawunan waɗannan mutane, don waɗannan mutane suna bakin ƙoƙarinsu tun kusan muna yara. Ababen da ya kasance suke suna bakin ƙoƙarinsu ya kasance addini ya kasance ya samu bakin yinsu kuma suna yi. Allah Ubangiji shi saka musu da alkhairi. Sannan ba mu mancewa da ainihin shugabanni na wannan karamar hukuma, shine na ainihin mun kammala da waɗancan, sannan kuma sai ainihin na branch. A cikinsu akwai ainihin Alhaji Yusuf Ma'azu Tsauri, wanda inda nahiyar Shilau kusan da zai kasance da shi za a gudanar da wannan karatuttuka. To amma bana Allah ta'ala ya jarabce shi tun kafin azumi. Muna fata irin ababen da yake na arziki na alkhairi wanda yake ganin cewa addinin nan ya ci gaba, Allah Ubangiji shi ba shi lafiya.
Amin.
Allah shi ba shi lafiya. Tare da ainihin mataimakin shi, shi ma da dattijan dattijo Alhaji Kasimu Ibrahim, wanda karatun da muke a wancan masallaci yakan kasance da shi ake yi kuma da shi ake tashi. Wannan mumin shaida shine mataimakin ainihin wannan shugaba na branch, Alhaji Yusuf Ma'aza Tsauri, sannan kuma tare da sakataren su Sheikh Kabir Bature. Duk waɗannan mutane ne wanda yake gaskiya suna ba da gudunmuwa sosai kan al'amuran da ya shafi addini. Allah shi datar da mu. Sannan ya kamata a ce tunda mun taɓa shugabanni, sai mu taɓo ainihin shugaban majalisar malamai na wannan branch ɗin. Wato muna da ainihin shugaban majalisar malamai na wannan branch ɗin, shine ainihin Alhaji Tahir Nago. Shi ma abu da za mu duba, yana nan ƙofar fada, wanda ko da yaushe in muka je karatun da muke na ainihin sallan azahar, za mu ga cewa yana ɗaya daga cikin wanda suke ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan baya tashi, da shi ake farawa kuma da shi ake tashi. Wannan shi kanshi abu ne wanda yake na jajircewa. Allah ya saka mu waɗannan shugabanni da alkhairi. Sannan kuma akwai mataimakin shi Malam Salisu Saminu Sani Alaramma. Duka waɗannan suna bakin yin su. Ba za mu mance ba, ba za mu gushe ba, muna ƙara ainihin miƙa godiyanmu ga ainihin alƙali Alhaji Umar Muhammad Raɗa, wanda tsakani ga Allah cikin wannan ƙungiya yana bakin yin shi, yana ba da gudunmuwa ta a faɗi 100%. Yana ɗaya daga cikin masu jawo ainihin matasa ya ce, "Ku zo ku shiga addini, ku zo a tafi da ku."
Wannan kowa ya san haka. Allah Ubangiji shi ƙara mushi ƙarfin gwiwa akan haka, don wannan al'amura na arziki da yake yi, yakan yawan jawo yara, kuma ya ce ku gyara nan, ku gyara nan, ku gyara nan, ku gyara nan. Wannan al'amura ne wanda yake yakan kasance, wannan abu ne wanda yake yakan kasance yana da kyau a ce an ƙara ɗabbaka shi. Allah shi datar da mu. Sannan ba za mu gushe ba, muna ƙara miƙa godiyanmu ga Allah Ta'ala, sannan kuma ga shugaban kwamitin wannan masallaci, shine ainihin Alhaji Mahmud Gambo. Kuma Allah Ta'ala ya ƙara bashi wani matsayi wanda shine sakataren agaji na wannan jiha gaba ɗaya na Katsina. Tsakani ga Allah, shi ma yana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a wannan masallaci, sannan kuma yana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin wannan gari su ga addinin nan ya tafi. Don yana ɗaya daga cikin mai sa ido, yakan sa ma 'yan agaji ido akan su zo su haɗa kaya kafin mu zo. Kuma suna ɗaya daga cikin wanda suke ba da goyon baya, ba su barin nan har sai sun ga cewa mun isa gida lafiya. Wannan abu ne wanda yake ya kamata a jinjina musu. Kuma sukan yi wannan ababen ne ba don komai ba, don Allah, saboda al'amuransu mukan gane haka. Allah ya musu sakayya da gidan aljanna. Wannan al'amura nasu Allah Ta'ala kai ya gajiyar da su. Sannan ba za mu gushe ba, tunda mun taɓa ainihin jiha wanda Allah Ta'ala ya azurta mu da ainihin ɗan agaji wanda yake daga cikin wannan ƙaramar hukuma na Ɗanja, ya kasance na jiha wanda yake shi a sakataren su, da kuma ba za mu mance da ainihin shugaba na agaji ba na ƙaramar hukuma, wanda shine yake da ainihin suna Malam Usman Ibrahim Amuko, an fi sanin shi da haka. A yi haƙuri, wannan suna ne wanda yake akwai masu irin waɗannan sunayen, amma in ya kasance an ɗan faɗi title nashi, to yakan kasance kowa zai fa'idanci ya gane ga inda aka nufa. Gaskiya shi ma yana ainihin ba da gudunmuwa, saboda duk karatuttukan da ake kusan a wurare da yawa, za mu ga cewa yakan yi ƙoƙari ya kai su mame, ya gani yaya in agajin nan suna nan ko ba su nan. Duk inda ake ana kaiwa da dawowa, ba don komi ba sai dai a ga addini ya ci gaba. Wannan Allah Ubangiji shi masu jagoranci akan wannan ababen da suke. Sannan ba mu mancewa da ainihin sakataren shi Abdullahi Abba Wada, su ma suna bakin yin su, dan yana ɗaya daga cikin masu taimaka ma ainihin wannan karamar hukuma. Ba za mu mance ba da ainihin shugaba kuma na branch, shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan agaji wanda yake na shugaba na cikin gida, wato Malam Janaidu Husaini, wato yana ainihin shi ma bakin yin shi. Suna ɗaya daga cikin wanda wani lokaci sukan yi su mame aƙalla su zo su gani yaya, wani lokaci sukan zo su yi ƙoƙari su tara nan, su banke nan. A'a, ba su suke ba mu kariya ba, amma sukan yi ƙoƙari su ga cewa mutuncinmu ya kare. Ba don komi ba, burinsu ya kasance addinin ya tafi, addinin ya ci gaba. Wannan burinsu kenan, saboda sakamakon wannan watan kowa yana bakin yin shi ne akan al'amuransa. Sannan kuma ba za mu mance ba ga ɗaya daga cikin ainihin sakataren branch na wannan ƙungiya na ainihin yan agaji, shine Malam Abdulmalik Abdullahi. Tsakani ga Allah, wannan babu abin da za mu ce mishi sai dai Allah ya biya shi. Wannan sai dai mu ce Allah Ta'ala ya biya shi, dan tsakani ga Allah yana ɗaya daga cikin masu ba mu kulawa a wannan masallaci. Dan wani lokaci za ka same shi da ainihin mutane da suke zama, wani lokaci ko yunƙuri aka yi, wani yunƙuri yana da alamar yin wani abu, sai nan da nan sai ka ga kamar ya ɗan zare mishi ido, ya kai mishi kashedi. Haka mata masu irin yawan surutu haka, za ka ga cewa ana tsara su. Wani lokaci mata mukan same su kan ɗan zauna daga can suna saurari, wasu kuma suna cikin gida, amma akalla wasu 'yan tambayoyi haka da sauransu. Wannan yana yawan kaiwa da dawowa, ya ga shi ma dai an tashi lafiya, an tafi lafiya. Wannan al'amari gaskiya nashi sai dai mu ce Allah Ta'ala ya biya shi. Wannan muna sanar da jama'a ne bisa ga yanayin kyautatawa. Babu laifi idan mutum ya aikin alkhairi, in yi aikin alkhairi ya kasance ka faɗi, ba don komi ba don ya kasance waɗanda suke bibiye su ma sai su ɗauka su yi. Don al'amuran gabaki ɗaya yakan kasance ne a dawwama akan aikin alkhairi. Allah Ta'ala ya datar da mu. Ba za mu mance ba, akwai waɗanda yake ba su san a faɗi, amma mu ya dace da mu faɗi. Akwai Allah Ta'ala ya azurta mu da ainihin DSS wanda yake masu kai samami ba tare da an sani ba. To haka wani lokaci za ka ga cewa suna kaiwa da dawo, su kai su dawo, su kai su dawo, ba don komi ba su ma dan su ga an gudu tare an tsira tare. Amma waɗannan suna aikin su ne bisa ga sirri. Sukan zo wani lokaci su saurari ababen da muke cewa, wani lokaci ma suna ɗaya daga cikin masu zuwa su yi rakodin ɗin ababen da muke cewa, ba don komi ba don ya kasance idan an tada wasu ababe to suna da nasu dalili.
Kaga waɗannan suna da ƙoƙarin su ce suna ba mu ainihin kulawa bisa ga al'amuran nan na addini. Allah Ubangiji ya musu jagora, Allah ya musu jagora. Sannan kuma ba za mu mance ba da ainihin DPO na wannan gari, Alhaji Hassan Bala Falladan. Wato gaskiya yana ɗaya daga cikin masu ba sunna ƙwarin gwiwa 100%. Wannan da dama an shaida, duk inda aka ce ina sunna take, ko da zai kasance ba zai samu zuwa nan ba, to za ka samu akwai wakilan shi. Wani lokaci kan gansu ma da bindigu, ba don komai ba, a'a, kasu ba mutane, ba wai tsoro suke ba mutane ba, a'a, duk su ma ya kasance an tafi a tare a cikin wannan addinin, su samu nasu ainihin rabon. Wannan kowa ya shaida da haka. Wani lokaci ya zo, wani lokaci ya turo ainihin makaraban shi da wakilan shi. To shi ma gaskiya babu abin da za mu ce mishi sai dai Allah ta'ala ya biya shi, Allah Ubangiji shi mishi sakayya. Sannan akwai 'yan civil defense wanda yake suna da kwakwaran wakili, wato su ne ake ce ma ainihin shugabansu ana ce da shi DO, wato division officer na ainihin civil defense. Ya kamata in faɗi ƙwaro-ƙwaro, tsakani ga Allah, wani lokaci da dama yakan zo musamman, wani lokaci kuma yakan turo ainihin wakilin shi, yakan turo wakilin shi. Wani lokaci yawan wato ba su so ana ambatan suna, amma wani lokaci yakan turo Malam Kabir Ahmad, yakan turo shi ya kasance ya zo ya saurari irin ababen da ake cewa dan ya kai mashi ainihin rahoto, yaya akan tashi lafiya akan ainihin abubuwa haka da sauransu. To tsakani ga Allah babu abin da za mu ce mu wannan, shi ma sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sunan nashi ina ga insha Allah na tuna, shine ainihin Alhaji Ibrahim Aliyu Barde. Wato ya kasance daga Barde yake, amma wani lokaci yakan kwana a nan ba don komai ba, shi ma dan ya ga cewa ababe sun tafi. Kuma suna ɗaya daga cikin masu daƙile ɓanna, suna ɗaya daga cikin masu hana ainihin miyagun ayyuka a cikin wannan gari, tsakani ga Allah. Saboda duk ababen da zaka kai mushi, yana ɗaya daga cikin wanda zaka ga cewa yana tackling ɗin masu ɓanna. Wani lokaci ya kai kotu, ya kasance ci a yanke hukunci, kuma a yanke hukunci ne irin yadda ainihin shari'a ta ce. Wannan babu abin da za mu ce musu gaskiya sai dai mu ta musu fatan alkhairi. Ba za mu mance ba da ainihin ga alaran mana, wanda tsakani ga Allah wannan yadda nake jin ainihin daɗin karatun shi, sai dai in ce Allah ya biya shi. Kuma Allah ya sani ababen da ya kasance kana jin daɗi a kansu yana da kyau ka faɗi. Ni dai Allah ya sani, wato wasu karatuttuka da ya kasance muke yi, aƙalla da na take, na take, na take, ya kasance kusan wurare uku muke karatuttuka, amma na so a ce ma duka an bani shi, amma sai aka ce sai dai ka haƙura da guda biyu, da ainihin can ƙofar fada da kuma ainihin wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wato gaskiya tsakani ga Allah babu abin da zan ce mishi, don wani lokaci hasali bai shirya ba sai in ce rakito can, kuma na ɗaya daga cikin mai taimaka mu a cikin wurin karatu. Don wani lokaci ina ambatan ainihin bayanai ko na wasu kissa haka kawai, sai ya taimaka mu sai ya kawo aya. Wato ainihin tsakanina ga Allah mataimaki ne sosai, kuma abokin tafiya ne. Kuma Allah ta'ala ya sani cewa gaskiya ina jin daɗin tafiya da shi, Allah ya sani. Hasali yana ɗaya daga cikin jajircewar shi da yanayin tausayawa na abin da za mu duba. Yawanci gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu mishi fatan alkhairi, da shi kuma da ainihin malamin shi Malam Tukur Lawal. Tsakani ga Allah waɗannan babu abin da za mu ce musu sai dai fatan alkhairi. Kar mu mance kusan shekaru kusan 4 ana karatu tun daga gina wannan masallaci. Ina ga masallacin ne ya kai kusan irin waɗannan shekarun, amma tun daga gina shi mun sani cewa ake karatuttuka wanda yake irin wannan, duk azumi ba a taɓa fasa karatu ba. Wannan ainihin ci gaba ne muka samu, Allah ta'ala ya ƙara kawo mana ci gaba. Tsakani ga Allah babu abin da za mu ce mu wannan alaramma sai dai mu mishi fatan alkhairi, kuma Allah ta'ala ya azurta shi da ainihin mace ta gari, dan har yanzu yana nan, yana nan da yana jira. Allah Ubangiji shi azurta shi da ainihin mace ta gari irin shi, Allah ta'ala, ko kuma Allah ta'ala ya bashi wanda ma ta fi shi. Dan in Allah ta'ala ya bashi wanda ta fi shi, to mun samu ci gaba. Kaga sai ya kasance sai a ɗoru akan aikin alkhairi. Dama ana aikin alkhairi kuma sai a ƙara, Allah kuma shi ƙara mishi ƙwarin gwiwa. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke jan musalla a cikin wancan babban masallaci irin wannan lokaci da daddare, don yana cikin 'yan gaba-gaba wanda yake ma baccin ya zo. Aƙalla mukan fara karatu na dare aƙalla kusan ƙarfe 9 zuwa 10, amma haka nan zai gashi gidan da nisa, wani lokaci sai ƙarfe 10 da kusan rabi kan isa gida. Amma da ya je haka nan zai ɗan kwanta ya shingida, Idan ya shingida kusan 12:30 zai taso, kuma da wuya kaga cewa mutane suna riga shi masallaci. Suna ɗaya daga cikin jagororanci wanda suke ainihin jagoran sallah ta dare, wanda yake gaskiya ababen nan ba mu ce mishi komi, sai dai mu mishi fatan alkhairi, Allah ya sa rayuwar ta ƙare a haka. Dan idan ya kasance rayuwar ta ƙare a haka, to alhamdulillah, rayuwa ta ƙare maka ainihin aikin alkhairi, to ai ba abin da kake so kuma yafi wannan. Saboda duniyar ma gaba ɗaya mun zo bauta ne, kuma tunda bauta muka zo, yana da kyau ma muminin gaske ya kasance duniyar ma ya ɗauke ta kamar ya zo tsallaka titi. To wanda ko ya zo tsallaka titi, kaga ba ruwan shi da ƙyale-ƙyale na duniya, a ina za ka makaranta, ina za ka karantaswa. Kuma yana ɗaya daga cikin shugabanni wanda yake kusan shi ne ma headmaster na makarantar ainihin Malam Tukur Lawan, wanda a wannan makaranta an yaye ɗalibai sama da nawa ba adadi. Kusan duk shekara za ka ga cewa a samu a ainihin cewa waɗannan saukakku ne, kuma saukakkun nan ba wanda ake saukewa ba, a'a, wanda suka sauka na gaske, inda hasali ya kula ake yi a ce ku sauri ku buɗe wuri kaza a karanta, manya-manyan malama da ka malam ababen malam wala sai ka ji barin burgewa. To babu abin da za mu ce mu wannan alaran masu dai Allah ta'ala ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa, tare kuma da ainihin mahaifin shi gashi nan, wanda yake duk karatuttukan nan da ake yi kusan ya je nan, ya je nan asibiti ya ɗauko mu, ya je nan ƙofar fada, ya zo nan, aikin kenan kyauta malam, babu abin da ya kasance ake mishi, a'a, shi ma neman rabota yake. To tsakani ga Allah wannan muna faɗa ne ba su a faɗi, amma shi aikin alkhairi yana da kyau a ce an faɗe shi ba don komai ba saboda ai tarayya ya kasance wasu ma a samu suna irin waɗannan ayyukan alkhairi. Tsakani ga Allah, ka ji shi a wannan ƙauyen, babu, ka ji shi a wannan ƙauyen, ka ji shi a wannan cikin gari, babu abin da yake da wuya ka same shi a gidan wasu ababe na ashararanci ko gidan bori ko gidan kaza, ko an taɓa ganin shi gidan giya? A'a, sai dai wurin aikin alkhairi, sai dai wurin za ka samu wurin ɗaura aure. To ka isa kai inkarin ɗaura aure? Baka isa ba, baka inkari, saboda Allah ta'ala ne ya ce ayi, ai bauta ne na Allah ta'ala, kuma duk wanda ya aure ya ansa kira ne na Allah ta'ala. Inda ai akwai ayoyi wanda banda yanzu in ba lokaci, in Allah ya fara karanta mana ayoyin aure, to ina ganin har ba kai su ba shi da mukammala wannan sai Allah ma sai kai haƙuri, dan yau ba ranar kusan in ka ce za ka yi ta jawo ayoyi, to tsakani ga Allah ina ganin sai mu kai kusan awanni haka da sauransu ba a ƙarasa ba. Saboda haka abin mu haka nan mu huta. Allah ta'ala ya saka da alheri. Abin da za mu diba tsakanina ga Allah, wannan bawan Allah irin ababen da ya kasance yake yi, tsakanina ga Allah sai dai Allah ya biya shi. Dan dukkanin wuraren da ka sani ana ayyuka na alkhairi, to yana nan wurin. Mun sani wurin ɗaura aure abubuwa ne na alkhairi, gashi kuma zahiran zahiran gashi nan wurin karatun Alkur'ani, amma za ka samu ba fashi. Wurin musabaka za ka samu zai ɗauka ya watsa a duniya a ga aikin alkhairi. Wurin wa'azuzzuka, yan shot shot ɗin nan irin wanda ake da sauransu, maimakon ka je kana kallon shararai, aikin banza da sauransu, kana ɓata ma kanka lokaci, za ka samu sai dai ka saurari karatuttuka kuma na cikin garin nan, saboda tsaban kishi. Ya ɗauko wa'azin manyan mutane ya zo ya ƙara haɗawa. Wannan inda za ka duba foldan shi na ainihin waɗannan group nashi, to ga baki ɗaya za ka samu duka masha Allah, manyan maluman duniya, manyan maluma ƙasa ƙasa dai har zuwa ga ainihin almajiri. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Shi ma muna mishi addu'a, muna tawassuli da irin ayyuka da muke na alkhairi, Allah Ubangiji kai ya gajiyar da shi. Allah ta'ala ya sa ya kasance an karɓi rayuwar shi a cikin wannan aikin alkhairi, saboda hasali malamai suka yi wa'azi ne, amma yana da jaddada wa'azi, inda jaddada wannan wanda ma bai je wurin wa'azin ba sai sauti ya kai mishi. To me yafi wannan alkhairi? Babu abin da ya fi shi alkhairi. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Allah Ubangiji shi mishi sakayya da alkhairi. Yawwa, Malam Magaji mai niƙa Sautus Sunna, Allah Ubangiji shi maka sakayya da alkhairi, Allah shi maka sakamako da gidan aljanna. Sannan kuma ba za mu mance ba da ainihin Malam Adamu Umar, ladanin wannan masallacin. Yawwa, Allah shi ƙara mishi lafiya. Kani ga Allah, ina ka fito sallah, ina za ka sallah. Yawwa, shi kana ganin shi ba za ga lokacin sallah. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka sha'awa, duk sanyi, duk sanyi ba da shi yasa ba mu fata kar Allah ta'ala ya jarabce shi da ko ciwon kai. Allah shi ƙara mishi lafiya, saboda wani lokaci za mu tashi makararru. A duk limaman nan wa yake tashin su? Sautin shi da kaji sautin shi kawai sai ka tashi. Ga daɗin kiran sallah ma ka ji ma Na ɗan yana fara kiran yadda ka san kar a daina. Tsakani ga Allah, ababen nan kuma da ka gan shi lokacin sallah ne, ko a yanzu a irin shan ruwa da sauransu, da zarar rana ta faɗi yakan kasance sai ya zo ya cika sallah, sai ya kira sallah. Yawanci da zarar ya kira sallah sai ga kowa ya sha ruwa, sannan sai ga bawan Allah ne sai ya je shi ma sai ya ashi dabino haka da sauran ruwa da sauransu. Shi ma ya dawwama akan aikin alkhairi, kuma yana ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa a cikin nan. Saboda dalili kuwa yana ɗaya daga cikin wanda da shi ake fara karatun, da shi ake tashi. Tsakani ga Allah, ba za mu mance da irin gudunmuwan da yake badawa. Sannan wani lokaci kaga ya ɗauko zuga guda, yaran nan nashi ya kasance ya ɗauko su gaba ɗaya, da matan da mazan. Kaga yakan kasance shi ma a gudu tare a tsira tare. Wani lokaci yaran ya kasance idan ɗan yayayyu wani lokaci su kama bacci, haka nan zai ɗan zare ido, ‘yan agaji su zare ido dai a tashi a farka don dai a saurari karatu. Tsakani ga Allah, wannan ababen nashi kan kasance yana burgewa. Gashi wasu ababe da yake yi malam gwanin burgewa, sai ka ga ya maka tambaya wanda ta dace da darasi. Tsakani ga Allah, yakan zauna ya kura maka ido kai karatun, tsaban kura idon nan karatun yake so ya saurara. Kana kammalawa ya je maka tambaya, sai ka ji tambayan gwanin daɗi. Allah ta'ala ya miki sakayya da gidan aljanna. Kiran sallan nan da yake kuma ba mu fatan ya daina, ba mu fatan ya gaji, kuma ya ta haƙuri, ya sani cewa mai kiran sallah ladan shi daban ne, saboda a shi kan taso liman ɗin. Don wani lokaci yana fara kiran sallah nan, wani sai ka ga ya mutu da fuska, ce kai imamin na ayi shi ladanin nan bai gajiya. Ka gani, shi kuma kira yake a zo a yi aikin alkhairi. Saboda ai duk duniyar nan malam da zai kasance mu wayi gari cewa a lahira ya kasance sallan ka ta cika, to ai shikenan, duk wasu hisabi kuma shikenan. Saboda mun sani cewa a yi haƙuri, lalle sallah Allah ta'ala ya ce tana hana ainihin alfahasha. Duk wanda ka gan shi na sallah, to kai mishi zaton alkhairi. Malam Adamu yana ɗaya daga cikin wanda suke ainihin kira a zuwa a bauta ma Allah ta'ala, suna ɗaya daga cikin wanda yake alat namu ne su. Allah Ubangiji shi mishi sakayya da alkhairi. Sannan ba za mu gushe ba muna ƙara jaddada godiyarmu ga ainihin Malam Tukur Lawal. Wato tsakani ga Allah, yana ɗaya daga cikin jajirtattu masu zuwa su saurari wannan karatun, kuma yana ɗaya daga cikin malamin alaran wannan. Tsakani ga Allah, shi ma ba za mu gushe ba muna ainihin godiya gare shi, muna ƙara miƙa godiya da jinjina, saboda mu sani yawanci duk kusan za a ga cewa ɗaliban shi kusan majority a cikin waɗanda ake karatuttuka da su a cikin wannan wata. Tsakani ga Allah, akwai ɗaliban shi wanda ya baza, wanda wani lokaci ma in baka samu wannan ba sai ka kawai sai ka ga wannan. Kana zuwa akwai lokacin da za ka kawai sai ka ga alarammomi sun kai guda uku kawai jira suke, kuma za ka samu duk daga makarantar shi. Tsakani ga Allah, babu abin da za mu ce mishi sai dai mu ƙara mishi fatan alheri, shi ma ya kasance Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar shi a cikin wannan hanya. Saboda tsakani ga Allah, in ka samu malami da yake ainihin tunasar da yara, wanda yake kasance yakan zaburar da su, wannan fa yana hana fitina ne, fitina yake hanawa. To tsakani ga Allah, yana ɗaya daga ciki. Har a wannan masallacin wani lokaci za ka ga da dare ya kafa karatu, shi dai idan za a karatu idan aka dawo ka sai dai an yi ko ana so ko ana so. Allah Ubangiji shi musu sakayya da alkhairi. Sannan ba za mu gushe ba muna ƙara jaddada godiyanmu ga ainihin alƙali Malam Nafi'u Musa Abubakar. Tsakani ga Allah, Rahoji ko yawwa Rahoji yana ɗaya daga cikin, ban san faɗin sunan ne ashe kuma dan an faɗi inkiya ce, yawwa, amma cikakken sunan shi shine ainihin alƙali Malam Nafi'u Musa Abubakar. Tsakani ga Allah, yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ina jin daɗin idan na gansu, kuma hasali ya sha ba da gudunmawa a nan a wannan masallaci. Mu sani kuma ko yanzu sai mu ce rashin ganin shi da ban yi a nan ba wasu ababe ne, zuciyar shi tana nan. Don akalla akwai ranakun da zai ga sai mun kira akalla guda kusan uku, a duk ƙarfafa min gwiwa yake akan malam ya maganan karatu, dan Allah a ci gaba, a ci gaba da daurewa, a ci gaba da kaza, a ci gaba da kaza. Duka waɗannan menene yana ƙara ainihin ƙara ƙarfafa mana gwiwa ne. In ya kasance saboda mutum ne wanda yakan kasance yana ɗaya daga cikin ababen da ya kasance muna jin daɗi sosai don karatuttuka da kake yi. Idan kana ganin manyan malama, to wannan abun yakan ƙara maka ƙwarin gwiwa, yakan kasance ka ƙara duba me kake yi, kuma har za ka yi karatu a kan idan manyan malama Ya kasance ka tashi tsaf, to aya nan sai ka ƙara gode ma Allah ta'ala, saboda waɗannan ba su jira ta kwana. Dan karatun addini yakan kasance, ban mancewa da ainihin babban malamin mu, Allah ta'ala ya ji kanshi, shine Sheikh Alhassan Sa'id Jos. Ya kasance na yi attending karatun shi a masallacin Sultan Bello kusan na shekara 2, lokacin da Allah ta'ala ya jarabci ainihin Dr. Ahmad Gumi, lokacin da ya kasance an kama shi a wannan lokaci. To ya kasance wannan shi malamin namu, Sheikh Alhassan Sa'id Jos, ya kasance shi ya dinga riƙe wannan karatuttuka har dakta ya dawo. Abinda za mu duba, akwai wasu ababe da ya kasance na kwafa daga gare shi. Yakan kasance duk karatuttukan da yake tun daga farko har ƙarshe, Allah ta'ala ya sa nukan halarci wannan karatu. To a wannan lokaci idan ya buɗe Alkur'ani, duk sanda da ya buɗe yakan ce, to wannan littafi ne na Allah ta'ala, kuma wannan ya kasance maganan Allah ta'ala ne. Abinda nake so, da zaran an ji mun yi haka, to ai ƙoƙari a dawo da mu daidai. To tsakani ga Allah wannan yakan zama abin koyi. Yakan ce mun buɗe littafi gaban manya-manyan malama, to da zaran an ji wani abu, idan Allah a yi ƙoƙari a gyara. To kaga wannan wasu ababe ne wanda yakan kasance mu ma ya zama mana abin koyi, wanda ya kasance da zaran an ji, to hasali ke sa nukan ji daɗi a irin karatuttukan da muke yi, wanda za ka ga cewa malaman nan sukan yi ƙoƙari su ƙure ido, kaga sun kazo mana idon nan, ba don komi ba suna mana mazure haka da sauransu, a don ya kasance mu tashi a daidai. Tsakani ga Allah wannan shi ma babu abin da za mu ce mishi sai dai Allah ta'ala ya mishi sakayya da alkhairi. Dan tabbas yana waɗannan wurare, wani lokaci ya zo ya kwana 2 a nan, wani lokaci ya kasance ya kwana 2 a Katsina. Duk dai harkan dai a tafi can ma idan aka je ba zama ake ba, harka ce irin ta addini ake yi, wa'azuzzuka da kuma ainihin umarni da ai aiki mai kyau da hani da mummuna. Aikin kenan, aikin kenan, ko an bar nan Ɗanja ko an je can ainihin Katsina, ababen kenan. Allah ta'ala ya mishi sakayya da alkhairi. Dan tabbas ko a ɗazu ya kira ni a waya yake ce min, malam, gashi za a rufe karatu, ga yanayi haka da sauransu, ga wasu ababe sun cakuɗe. Ce to Ubangiji Allah ta'ala ya tara mu aladan, yayi mana addu'a, yayi mana kuma fatan alkhairi. Allah ta'ala shi ma ya saka mishi da alkhairi. Dan ya kai jajircewa, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Sannan akwai ainihin shugabannin vigilante, wato ba za mu mance ba, ba za mu gushe ba, muna ƙara ainihin gode mu Allah ta'ala, sannan kuma muna gode mu irin taimakon da suke mana. Don tsakani ga Allah suna ɗaya daga cikin masu zuma zuwa su zazzare ido, ko da wani zai zo ya kawo mana ainihin wani farmaki. Allah kuwa, don su ma suna ɗaya daga cikin wanda yakan kasance sukan sa ido su ga kwanciyar hankalinmu, kwanciyar hankalinsu. Sai wani lokaci ko da an kai da mu gida an raka mu ko, to yana ɗaya daga cikin kuma sukan bibiye mu da waya: yaya malam, an isa gida lafiya? An isa lafiya. Tsakani ga Allah waɗannan ababe mukan ji daɗin su sosai. Ba za mu gushe ba, gaskiya muna ƙara miƙa godiyar mu gare su. Allah ta'ala ya musu sakayya da alkhairi, Allah ta'ala kuma ya sakanka musu da alkhairi, Allah kuma shi tara mu alada. Sannan ba za mu mance ba, muna ƙara ainihin miƙa godiyar mu, gaskiya wannan abun a jinjina ne. Sannan shine Malam Jamilu Tsangamawa. Tsakani ga Allah, abin da ya sana ambaci sunan wannan bawan Allah, ni ban taɓa ganin ran da ya kasance an yi karatun nan ba shi ba. Yadda kasance ke gudanar da karatun. Allah kuwa yana ɗaya daga cikin wanda za ka zo ka same shi kuma bai tashi sai an tashi, bai tashi sai an tashi. Wannan mu sani cewa yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa wurin karatu, saboda daga lokacin da malami zai buɗe littafi ya ga cewa an sa mashi ido ga ɗimbin jama'a, wannan tsakani ga Allah yakan ƙara mashi ƙarfi wurin karantar da jama'a. To tsakani ga Allah yana ɗaya daga ciki. Kuma shi ma bai bar mu haka ba, wani lokaci yakan yi amfani da ababen hawan shi, ya kwaso matayen shi, ya kwaso yaran shi, don saboda wani lokaci za ka ga cewa wurin mata zai kan kasance wurin su daban. Bayan an tura su sun je sun yi jihadi da sahi, akwai karatuttuka wanda ake na ƙarfe 9 zuwa 10 na mata musamman. Sannan za ka ga ya tura matayen nashi. Sannan kuma irin wannan lokaci da daddare yakan kwaso su ababen hawa kuma ya zo da su. Wannan babu abin da za mu ce mishi sai dai shi ma muna fashi fatan alkhairi, Allah Ubangiji shi sa rayuwar tashi ta kare a haka.
Amin.
Don wannan babu abin da za mu ce mishi, wannan ya nuna masa hanyar aljanna ne, yakan kasance a bi a ta bi. Dan mu sani tsakani ga Allah, da zai kasance mu kaɗai kawai za a bari a nan mu zo mu kunna aini a zo a kunna mana wannan microphone ɗin kowa ya tafi, to ba za mu ji daɗin karatun ba. Amma irin wannan ƙura ido da ake mana, Da in mun tashi ake jeho tambayoyi, wani lokaci a jeho tambaya daga cikin gida, wani lokaci waɗanda suke saurare su jeho tambaya, wani lokaci mutum yana jin nauyin tambayar sai a sako a ba ɗan agaji ya kawo mana ita, ya kasance mu diba ta, mu diba na dibawa. To tsakani ga Allah wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da ku wanda yakan kasance kuna kafo mana ido menene, to wannan mu daɗi muke ji, saboda ya kasance wannan shine yakan kasance yana ƙara mu ainihin mu kanmu ƙwarin gwiwa. Allah ta'ala ya datar da mu. Sannan kuma da ainihin kwamitin marayu da wannan masallaci, gaskiya su ma abin ayaba ne, tsakani ga Allah abin ayaba musu. Dan kusan bara ban mancewa kusan irin wannan lokacin an riga an rarraba ma kowane maraya, ya kasance yana cikin farin ciki, irin tufafi haka da sauransu. To bana ma ina ganin suna nan da wannan shiri, don kusan duk ranar Litinin sukan zauna su yi mitin tun kafin Ramadan ɗin, sukan zauna su yi mitin. Kuma tsakani ga Allah muna shaidawa suna karantawa tsakani ga Allah, saboda za ka ga maraya malam sai tsalle yake. To me yi wannan? Mun sani cewa dai limamin ainihin babban masallacin Juma'a shine ainihin Imamu Bello Hassan Danja, ya kasance nikan ji so da yawa yakan miƙe a wannan masallacin, yakan miƙe a masallacin Juma'a. Wani lokaci cikin tafsiran shi na masallaci yakan ƙara duƙufa yana nuna kwaɗaitarwa akan ainihin marayu. Tsakani ga Allah wannan kwamitin marayu babu abin da za mu ce musu. Tsakani ga Allah suna bakin yin su. Allah Ubangiji shi musu sakayya da alkhairi. Babu abin da za mu ce musu, saboda suna faranta ainihin, suna sa ma marayu farin ciki, su taso su ga da to akwai suturan bara, akwai wani shaidawa da ni tsakani ga Allah irin suturin da aka ba marayu ya kasance ko mai mahaifin a rayu ba a bashi bai da su. Don wata shadda da na gani bugaggiya malam, da wasu tufafi da wani takalma da na gani, maraya sai ta yi da takalma ainihin biyar kala kala, ga huluna, ga kala kalan yadi. Wani lokaci sai a kiɗinkawa don sai a haɗa mishi da kuɗin ɗinki. A ɗauki wanda aka ga cewa ma marayun ba su da ƙarfi, marayun ma sai a riƙa bi sahu sahu, wanda aka ga cewa sun dankwafe, har iyayen ma sai a aika musu da guzuri irin da nama da sauransu da abinci da magi da sauransu da manja da galorin manja da sauransu. To me za ka ce ma ainihin wannan kwamiti? Sai dai fatan alkhairi. Kuma waɗannan 'yan kwamiti suna jina, wannan ya kasance su ba su ce a faɗi ba, amma hasali mu mukan duba aikin alkhairi ne wanda mutum ke yi, to babu laifi dan ka ambata, wani zai zame mashi abin koyi, ga kuma sauti zai kasance ya kai. Ba wai muna faɗi ba ne don wasu ababe dan ko a'a, wannan muna faɗi ne don ya kasance waɗanda ba su shigo cikin wannan aikin alkhairi ba su ma su shigo don su rabota. Allah Ubangiji shi saka mu kowa da alkhairi. Tsakani ga Allah ba za mu gushe ba muna ainihin ƙara miƙa godiyanmu ga ainihin waɗanda ba su ji an ambaci sunanci a cikin wannan ainihin bayanan ba, wanda tsakani ga Allah idan na ce zan dinga bi ɗaya bayan ɗaya in ce in faɗi wane, in faɗi wane, in faɗi wane, to sai dai ka faɗi waɗanda suka samu. Kar kuma a ce dan ba a faɗe ka ba ya kasance ba ka cikin wai wanda aka zaɓa. A'a, duk muna addu'a Allah ta'ala ya tara mu alada. Dan tsakani ga Allah babu abin da za mu ce musu sai dai ainihin muna ƙara gode ma ainihin Allah ta'ala da ya ba mu ikon sauke wannan alƙawari, dan alƙawari ne muka ɗauka kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon saukewa. Kuma jama'a ina son ku amsa mana, kun shaida da mun isar da saƙon Allah ta'ala? Kun shaida da mun isar da saƙon Allah ta'ala? Kun shaida da mun isar da saƙon Allah ta'ala? To Allah Ubangiji shi ba mu ikon aiki da abin da muka faɗi. Allah Ubangiji kuma shi tara mu aladan alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah Ubangiji shi sada mu da shi. Ya Allah ka sada mu da alkhairai bayan Allah da ake yantawa cikin wannan wata, Allah ta'ala ka sada mu ciki. Allah ta'ala shi karɓi ayyukanmu. Sannan kar mu mance akwai da dama wanda sukan ce a sa su cikin addu'a, daga ciki har da ainihin alaramman nan namu. Daga ciki akwai wasu bayan Allah wanda Allah ta'ala ya musu arzikin tafiya Saudiya, ya kasance sun samu su scholarship na tafiya Saudiya su ƙaro karatu. Wannan muna fata Allah Ubangiji shi tabbatar da tafiyar tasu.
Amin.
Suna ainihin roƙo da addu'a wanda ya kasance to mu ma muna taya su da addu'a. Ubangiji Allah ta'ala ya sanya wannan tafiya, Allah ta'ala shi tabbatar da ita. Allah ta'ala shi tabbatar da wannan tafiya tasu, ya kasance sun tai sun koyo, dan idan suka tai suka koyo ba wani abu ba ne za su dawo mana da shi ba illa face alkhairi. Kuma duk malami yana da buƙatar a ce ɗalibin shi ya fi shi karatu, shine aka samu ci gaba. Amma in ya kasance ɗalibin nashi bai kai daidai shi ba, ai in ya kasance bai kai shi ba, Wannan an samu nakasu. To muna fata, muna addu'a, Allah Ubangiji shi tabbatar da wannan tafiya tasu, kuma Allah ta'ala ya shi ba su ikon abin da za su je su koyo. Allah ta'ala ya buɗe musu ƙwaƙwalensu, ya sanya musu karatun a cikin ƙwaƙwalensu, ya kuma ba su ikon dawowa su taimaki al'umma. Allah Ubangiji shi datar da mu. To mu sani cewa na ambaci alƙali ko, to alhamdulillah, sai ya kasance gashi wato ya nace, ya liƙe, ya liƙe, sai ya zo don saboda shi ma ya kasance ya rabota. Haka yakan kasance, mu sani kusan bai wuni garin ba, bai wuni garin ba, amma zuciya tana nan. Ban san irin magudin da ya yi ba a cikin mota, tsakani ga Allah, ba don komai ba, don ya kasance a zo a rabauta. Tsakani ga Allah, yanzu haka da na ga ya leƙo, to na ƙara jin daɗi, na ƙara jin daɗi 100%, kuma yana ƙara ba mu gudunmuwa wurin cewa gyara kaza, yi kaza, yi kaza. Kuma waɗannan shine abin da ya dacewa ya kasance ana yi. Don mu da suka ɗan miƙa mu, suka ce mu zo mu ɗan taɓa, to tsakani ga Allah wannan yakan kasance da suka ce mu zo mu ɗan taɓa, to a halin gaskiya yakan kasance su kuma gudunmuwan da suke badawa shine na zuwa su saurara, kuma inda wasu ababe wanda ya kasance an sauka shalda, sai su ce ku gyara, ku dawo daidai nan. To babu abin da yake wannan so da ƙauna. Allah Ubangiji shi mashi sakayya da alkhairi. Kuma irin ayyukan da yake, ayyuka ne irin ta ainihin hatsari. Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah Ubangiji shi ta tsare mana mutuncin su, shi ta kare mana su. Dan tsakani ga Allah zaka samu miyagu irin su suke nema, masu shari'an gaskiya yakan kasance suna ƙulla musu ba don komi ba saboda yanayi irin nasu na mugunta. Su ma masu muguntan, Allah Ubangiji shi siyar da su. Allah ta'ala shi datar da mu, Allah shi ba mu nasara, Allah shi taimake mu a cikin wannan ababe da ya kasance muke aiwatarwa. Akwai kuma ainihin babanmu Alhaji Lawal Waku, yanzu aka ƙara ambata mun shi, aka ƙara tunasan mun da shi. Kuma mu sani cewa waɗannan dattawa namu kusan rayuwar nasu ta ƙare ne a sunna. Shi yasa hasali gashi nan sai mu ga cewa wani lokaci sai Allah ta'ala sai ya jarabce su. Wato muna addu'a irin wannan jarabawa da Allah ta'ala ya mashi na rashin gani sosai, Allah Ubangiji shi wanke idan. Allah Ubangiji shi wanke idan, ya sa ya koma yana gani tangaran. Tsakani ga Allah suna ɗaya daga cikin masu ƙarfafa mana gwiwa a cikin wannan. Yana ɗaya daga cikin kwamitin masallaci, yana ɗaya daga cikin dattawa, ya haɗa komai shi, kowane kwamiti yana ciki. Muna addu'a Allah Ubangiji shi ƙara mishi lafiya da sauran iyayenmu. Mu da kanmu ma yakan kasance hasali iyaye na kusan uwa da uba ba su a raye, amma abin da nake dubawa sai in gani yadda ka san na mahi waɗanda iyayen suke raye. Allah na yi su gatanci, saboda duk inda kulla kawai sai in ga iyayen gasu nan. Saboda haka akwai kannin uba, akwai kannin gasu nan da sauransu, ga malaman su kansu iyaye ne gare mu. Ina kira ga matasa, abin da nake ƙara faɗakar da su, yawanci matasanmu na sunna suna ƙoƙari, suna bakin yin su na ainihin bin iyaye. To ina ƙara jawo hankalinsu da ainihin ayi biyayya ga iyaye, ayi biyayya ga iyaye daidai gwargwado. Ana yi, ana ma malama, ana musu da'a da tarbiyya. Wannan ita ce dama muka ginu. To yana da kyau a ce a ƙara. Wuri ɗaya ne Allah ta'ala ya ce kar a yi ma iyaye da'a, shine wurin ainihin haɗa shi da su a wurin ainihin idan ya kasance kun ja nan, kun ja nan, suka ce a koma a bauta ma wani Allah ta'ala. Wannan ne kaɗai Allah ta'ala ya ce kar a yi ainihin masu biyayya. Wannan kuma mun karanta cikin karatuttukan mu, wanda yake inda mutum na sauraron karatu zai mana adalci. Amma ainihin iyaye ba a musu tsawa, ba a musu da su, ba a ce musu kai. Wannan duk na san cewa an daɗe ana ainihin faɗakar da wannan. To a ci gaba da ainihin bin iyaye, a ci gaba da bin wanda ya kasance yana gaba da kai, ya kasance to ka bi shi daidai gwargwadon yadda musulunci ya tsara. An sani cewa mu mutane ne masu da'a, to mu ƙara akan irin da'a da muke. Ba zan gushe ba, ina ƙara ainihin godiya ga kowa da kowa, ga waɗanda suka zo nan wurin ainihin rufe wannan karatu mai albarka. Allah Ubangiji shi ma kowa sakayya da alkhairi. Sannan ba za mu ainihin gushe ba, muna ƙara jaddada godiyarmu. Sannan kuma ga ainihin ɗaya daga cikin wakilanmu, kuma ainihin limamin, yana ɗaya daga cikin limamin wannan masallaci, za mu miƙa mashi ainihin wannan abin bayani don ya tofa ainihin albarkacin abubuwan da suka sauƙaƙa. Shi ne ainihin malam alƙali, tunda Allah ya sa ya zo, insha Allah za mu miƙa mashi Don mu ainihin kwashi tabaraki. Allah Ubangiji shi ba mu iko da abin da muka
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tun daga kan malami mai wa'azi mai tafsir da majabakin shi Alaramma da masu ɗauka Malam Magaji mai niƙa da sauran bayan Allah na wannan masallaci da kuma inda sauti ke zuwa, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Yabo da jinjina da salati sun tabbata ga Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka wanda za a kulle karatun tafsiri a wannan masallaci. Muna yin addu'a da cewa dukkan abin da muka saurara daga shi malam, Allah ta'ala ya sa albarka a daidai ɗin da suka aikata, Allah ya sanya musu a mizani, ya sa lada ne na shiga aljanna. Kurakuran kuma da aka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Yan uwa dai, tafiya tana ta tafiya, alama na nuna mana cewa muna ta ban kwana ga watan Ramadan. To kamar yadda muka sani, shi Ramadana ga mumini wajibi kowa ya san wannan, kamar alama ce ta Allah ta'ala zai gafarta wa bayi, saboda haka wata nan tafi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda ya halarci watan azumi kuma ya azumi, to lallai Allah ta'ala ya gafarta mishi zunuban shi waɗanda suka wuce, a wani ƙaunin ma da waɗanda za su zo. Kun ga wannan gara ɓasa ce, gaskiyar magana, mai tarin yawa. Shi yasa azumi Allah ake bawa shi, babu adadin lada sai dai sakamakon ikhlasi tsakaninka da Allah ta'ala. Allah ya sa sanadiyar da za mu samu rahama ce da gafara.
Amin.
To kamar yadda muka sani kuma, ɗan uwa, abin da ya ɗan yi mana saura, kada a ce mai tafsiri ya rufe. Gaskiyar magana, karatun Alkur'ani, hailala, hauƙala, tasbihi, zumunci, to gaskiyar magana ya zama wajibi mu mai da hankali domin mu ga ƙarashin gafara ta tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya mana arziki mai tarin yawa.
Amin.
Abubuwan da ke damun mu, Allah subhanahu wataala ya yi mana.
Amin.
Wayanda kuma muke da buƙata muke gaya wa Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu.
Amin.
Wayanda ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiyar mu kenan, Allah ta'ala ya kare mu da lafiya.
Amin.
Sun kudo mana arziki mai yawa a wannan fitina ta yunwa da rashin zaman lafiya da fitinannu kala-kala, Allah ta'ala ya ji tausan ya yaye mana.
Amin. Amin.
Ba dan halanmu ba, ba dan ayyukan mu kyawawa ba, saboda ƙarancin su.
Amin.
Kuma kada Allah ya la'akari da zunubin da muke ta aikatawa ya ki gafarta mana. Wa huwa al-ghafurur wadud zul arshil majid fa'alun lima yurid. Saboda haka yana aikata abin da ya so. Allah ya aikata mana yafiya.
Amin.
Ya gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Ya sa mu cika da imani.
Amin.
Saboda haka malam, ba za mu gushe ba muna kare maka godiya, domin duk inda aka samu mai wa'azi to wuri ya nuna alamar rayayye ne. Amma da an ji shiru kaf, to alama wurin ya mutu. Yasa muke ganin wasu masallatan wani sai shekara 30, 40 ba taɓa karanta hadisin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga dama kawai a yi. To wannan masallaci Allah ya kyauta.
Amin.
Sai dai wanda ya ga dama ya zo dan kaɗa kiran sallar shi, mai lada ne ya yi ladancin shi, mai limanci ya yi limanci shi, kowa yadda ya ga dama haka ake yi. Wanda musulunci ba haka yake da wannan tsarin ba, domin akwai wanda zai kira sallah, wallahi ba a koya mai ba.
Gaskiya ne wannan.
Kuma bai ma san yaya ma ake yi ba.
Gaskiya ne.
Ne kawai la'akarin shi, shi musulmi ne, ya gaji musulunci a wurin baban shi, kakan shi ma musulmi ne. Saboda haka da ya zo sai ya dafa bango, Allahu akbar, Hayya ala sala. To ai gado je ana yi. Tun sanda mamar shi ta haife shi a haka ya taso.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Menene bambancin sadun da bambancin sa'un da bambancin fa'un?
Gaskiya ne.
Inda za ka tambaye sai ce ba sa rashin kunya. Kuma addinin ba na baban shi ba ne, na Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah bai jeho mana ba kamar tsumma, sai ya aiko wanda zai koya mana. Me yasa ba za ka koya ba?
Na.
Gairin magarubi alaihim wala dhalin. Wani sai ko ce amin amin amin, an gama da wurin. Addini kamar na wasa. Shi yasa duk inda ake sabis a tsaya a koya addini, ku kula addinin ya fare.
Gaskiya ne wannan.
Amma kawai tsoho da ya ga ya fara alamar shiga mankara sai ce to addinin nashi ne, bari ya riƙe sama.
Na.
Ba daidai ba ne wallahi. Kada mu tafi a haka. Yanzu da Allah zan tambaye ku, duk wanda ke yin wannan a matsayin ya gada kawai ya yi, in aikin shi ne irin na noma, da Allah zai yi wannan? Lokacin sa taki ai daban yake ko?
Ƙwarai kuwa.
Lokacin huɗa daban yake.
Na.
A lokacin girbi daban yake.
Na.
Yanzu tun da ba a yi ruwan sama ba sai ya ce ai yana da yuriya, bari ya je ya zuba kawai. Zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Kawai sai kai wa Allah ibada baka san yadda ake.
Zai yiwu.
Ai ta'arifuni qabla an ta'buduni.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce ku sanni ku iya kafin ma ku bauta mu. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. In muku sanni ba ku bayan ya za a ku bauta mu.
Na.
Yanzu zai yiwu malam magaji a ce ka zo ka feɗa mutum, a ce duk ɗaya ne yadda kake feɗa fayafayen inji haka za ka feɗa mutum, wa zai yadda?
Ba zai yiwu ba.
Haka zai yiwu ba. To kawai sai kai wa Allah fiɗa addinin shi yadda ka ga dama haka za ka yi.
Na.
Kai da sake. Saboda haka waɗannan yara matasa namu a koma islamiyya. Muna fahimta?
Na.
A koyi tsarki, a koyi yadda ake alwala, a koyi yadda ake sallan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yadda aka dama ba. Ka tashi ka bubbuɗe ƙafa kamar fuffuke. A'a, ya manzan Allah yake tsayawa, ya yake ruku'u, ya yake kabbara, ya yake sallama, yaya yake karatun alƙur'ani a cikin sallah, shine ibada za ta amsu.
Na.
Ba ka yadda ka ga dama ba. Ga abubuwa nan ko a duniya ko a nan akwai misalai da yawa. Ba ka yadda wane ya zo ya taɓa ka face sai yana da ilimi.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na.
Haka ma wani bai da ilimin injiniyarin sai a ce a bene za a yi, sai a ce a sunan shi na Tabawa ko na Delu, ai yana yi a can ƙauye, saboda haka zai iya gina bene. Da Allah zai yiwu?
Zai yiwu.
Sai a ce ai bai da, amma ibada Allah kuma yanda ka ga dama ba ilimin ta haka za ka yi mutane.
Na.
Allah ya kyauta.
Amin.
Saboda haka yara kuna ji ko? A koma islamiyya, a koyi addini, a haɗu da Allah lami lafiya lau. Amma in ko ba a yi ba yanda aka ga dama haka za ta babu ruwan Allah da kai.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Ya ba mu ilimi mai amfani.
Amin.
Wanda za mu shiga aljanna.
Amin.
Ba ilimi na rikitarwa ba.
Amin.
Kamar na wasan yara.
Na'am.
Allah ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da kuma sauran bayan Allah wanda yakan kasance su ma suna da ƙoƙarin zuwa su saurara. To hasali kuma mun sani cewa goman ƙarshe ababe ne wanda ana rige-rige, kamar yadda muka ji ainihin malami, babban malami namu ya sanar da mu. Muna ƙara godiya ga Allah ta'ala kuma muna ƙara godiya ga irin gudunmuwan da yake bamu. Bayan haka kusan karatuttukan nan akan yi su kurare aƙalla guda uku. Mu sani cewa akwai inda muke karatu ga alaran nan kusan ƙofar fada, mukan gudanar da karatu ƙarfe kusan tun daga bayan sallar azahar aƙalla ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 da kusan rabi, ƙofar fada kenan. To wannan karatu gaskiya ba a daina shi ba, za a ci gaba har zuwa kusan ko zai iya kaiwa 27, ya danganta da yanayin lokaci. Sai kuma ainihin cikin babban asibiti, General Hospital, amma inda ake da sallar la'asar, shi ma gaskiya wannan ba a daina ba, za a ci gaba da yi kamar yadda aka saba, shi ma daga ƙarfe kusan 4 da kwata har zuwa ƙarfe kusan 5:30 insha Allah. Wannan ne kaɗai aka dakatar, amma saboda haka za a ci gaba, wanda suka san cewa suna zuwa to ba a tsaida ba, gaskiya za a ci gaba da yi kamar yadda ya saba. Allah ta'ala shi datar da mu. Wannan shine ainihin ababen da ya kasance namun cewa.